Da tsumman kara sai a sanya kayan da mu muka siyo, a nan da su, a gyara su, a goge su, a sa a kwaci, sai ga anguwa. Da aure ki kwalle a gida. Sannan ki ce ko ba za a miki, ba zai je kwaɗayi a waje ba. Da zarar wata ta kashe mai murya shi ke. Haka ne ba ba, da zarar ya ɗaya ta ƴar duma-duma. Da zarar ta ɗan kashe mai murya shi ke, sai ka je na ɗan manajoji yana sai da gonarsa ta wuri kaza ya na ya da ya aure. Haka ne ko ba haka ba? Saboda mene? Saboda bakiya amsa bukatarsa. Ban ce amsa buƙatar shi kaɗai ke hana wa'in al'amura ba. A akwai wani lokacin kuma rauni ne, ya zai zo da mata da shi. Kakanninmu ma mata uku ne, ai wanda ma ke da mata ɗaya ba zai limanci ba, ai ba da adalci ne, ai kaza, ai kaza, ai to. Kai wani shubuhohi ne ga sunan da yawa a cikin kwakwalansu. Ya yi apply ne, kana sha'awa kai, ba ka sha'awa. To ma ƙabala, ma ƙabala. Abin da ya muku daɗi, saboda ka halarci masana masu za su warware. Da zarar kuma an zo an tabbatar da ba za a yi adalci ba, to in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, ba wai. Haka ne? To kanan kuma kaga ya haramta a kala. Haka ne? Allah ya saka wa aure mun gani. Saboda muna da mun gani ya ko? Aka dan waje, in aka je can waje, aka je aka aure mun gani, ya ake ba ta wasa ko ta sani. Ba ta sani ba shi kenan. Amma kada ta bar mijinta, ta auren mun gani idan ya zama tana faɗa ya a waje. Da wannan haƙƙin shari'a wajibi ne a kan mace. Mun ce ruwayoyi masu yawa su tabbatar da haka nan. A to nan ma ɗin da zo izalatul munaffir alladhi yunaffiru zawj min, duk wani abu da zai kore miji daga gare ta. Wa ya'tabirunahu muhaqqiqan litamkin aw fardan li izalati, kuma suke ɗaukar shi a matsayin yana tabbatar da tamkini ko kuma fardi ne daga cikin afrad na kore ne, na kore wanda ke gefen tamkini, ko fardi ne daga cikin afrad wanda tamkini shi, wacce mun ce tamkini yana da afrad da masali da yawa. Haka ne? To saboda haka nan, malamai sai suka tafi akan cewa mene? Izalatul munafirat yana ɗaya daga cikin misdaki da ma'anonin tamkini. Idan ba ta yi wannan ba, to haƙƙin tamkini tana da matsala ce. Wa qad dallat ala dhalika iddatun min an-nusus ash-sharifa. Akwai nasosi masu albarka waɗanda da yawa sun sanar da, sun yi magana akan haka. An Abi Ja'far, daga Imam al-Baqir alaihi salam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, daga manzon kira sallallahu alaihi wa sallam, a dogon hadisi ja'a ya zo a cikin maganar manzon Allah, wala tamna'ahu nafsaha, kada ta hana shi kanta, wa in kanat ala zahar qatab, ko da tana kan abin nan ne, tana kan surdin raƙumi, irin abin da ake ɗora a saman raƙumi ɗin nan shine haɓ, wanda ake ɗora a kan raƙumi, ta jaki ya suna shi. Ha? A'a, ba na ɗaukar kaya. Ɓangaren ai bai gaishe. To, a kubari ba? Yawwa. Saboda na fara manta da wannan. Akwai na doki shine sirri. Akwai sunan na raƙumi ma. Wanda suke harkar raƙumi suna da sunan shi. Suna da ba. To wannan da ake ɗora a hawa a kai, to shine ake kira. To ko da tana zahar qatabi, to in ya neme ta tabaraka. Ko da tana kan abun hawa ne, to in mijinta yana da buƙatar ta tabaraka. Wa minha an Abi Basir, daga irin wannan ruwaya akwai wanda aka rawaito daga Abi Basir, shi ma thiqa ne, kamar Muhammad bin Muslim. Ba kawai siqa ba ne, hawariyawa ne na Imam Sadiq. Yana cikin hawariyawa ne waɗanda suka yi imani da zurfi da sabon Imam Sadiq alaihi salam. Daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa atat imra'atun ila Rasulillah, cewa wata mata ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa qalat, sai take cewa ma haqqu zawj ala al-mar'ati, menene haƙƙin mace akan mata? Faqala, sai ya ce an tujibahu ila hajati, ta amsa masa buƙatarsa, wa in kanat ala qadri, ko da tana kan abun hawa.
Wa minha, daga cikin wannan ruwayoyi din akwai hadisin Abu Rais Al-Kanasi daga Imam Sadiq alaihi salam qala inna imra'atan atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta mata ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'd al-haja, don a wasu bukatu, wala Allah tambayoyi da sauransu. Fa qala laha la'allaki min al-musawwiqat, min al-musawwifat, ana kira cikin masu taswifa a saufa saufa nan gaba masu jiki. Ana sai ce wa man musawwifat ya Rasulullah, mene da ku musawwifat ya kai manzo Allah? Qala al-mar'atu allati yad'uha zawjuha li ba'd al-haja fala tazalu tusawwifuhu hatta yan'as zawjuha. Matar da mijinta zai kira ta dan wasu dan ya biya buƙata, buƙata nan jinsi ba. Fala tazalu tusawwifuhu, ba za ta kushe ba tana jinkirta shi hatta yana asa zawjuha wa yana har bace ka mijinta ya fara gagari har bace ya ɗauke shi. Haka ne, fatilka la tazalu al-mala'ikatu tal'anuha hatta yastayqiza zawjuha. Wannan mata, irin wannan mata, a ba za ta gushe ba mala'iku suna la'antar ta har sai mene, har sai mijinta ya farka daga bacci. Tana ƙarƙashin la'anar mala'iku. Wal hunaka min ar-riwayat ma tushir ila luzum tahya aidan. Kai ya ce a cikin ruwayoyi ma akwai abin da ke a nuna lizumci shiri, ta tanaji kanta, ta shirya kanta. Haka ne, ta haya ta shirya kanta, mace ta shirya kanta don mijinta. Haka ne, wa adamu kifayati izalatul munafiq, da cewa kawar da abin da ake kyama kare bai wadata ba. Min kabili kabar Adrami, kamar ruwayar Adrami daga Imam Sadiq a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa qala muhaddithan na haqqi zawj, cewa manzo Allah ya ce a lokacin yana magana dangane da haƙƙin mata, wato da haƙƙin miji, wa alaiha an tatatayyab bi atyab tibiha. Manzo Allah ya ce wajibi ne ta fesa turare da mafi inganci da mafi daɗin ƙanshin turarenta, wata bisa ahsana siyaba, sannan ta sanya mafi kyawun kayanta, wata ta zayyana bi ahsana zinata, sannan ta yi kwalliya da mafi kyawun kwalliyarta, wata arzu nafsaha alaihi gadawatan wa ashiya, ta bijirar da kanta zuwa gare shi dare da rana. Wa akthar min zalika huququhu alaiha, wannan yana daga mafi girman haƙoƙin shi a kanta. Wanda ba ita ba ce ya ita ba ce nemo abinci ba, ita ba ce, amma shi ne zai fita ya fada aiki shi. Saboda haka nan haƙƙin shi dole ya a shari'a duk mutumin da aikin shi ya fi wahala, haƙƙin shi ya fi. Haka ne ko? Kamar haƙƙin ɗa ne a kan iyaye, kamar haƙƙin iyaye ne a kan ɗa, za ku lura da haƙƙin ɗa a kan iyayensa gashi gashi gashi. Amma kuma haƙƙin iyaye a kan ɗa ya yi nauyi. Saboda haƙƙin ɗa a kan iyaye kafin su balaga ne. Amma ‘ya'ya na balaga haƙƙi ya gaba, ba sauran ne. Amma haƙƙin iyaye har bayan mutuwarsu haƙƙin na nan. Haƙƙinsu in sun mutu a yi musu addu'a. Wanda baya wa iyayensa da suka bar duniya addu'a yana musu uku, ya yi kama da wanda yake cutar da su a lokacin da suke da rai. Saboda su ne sababin zuwan shi duniya, haƙƙinsu ya fi girma. Haka ne, Alƙur'ani ya yi maganganu da yawa haka. Ruwayoyi masu yawa su zo suna magana a kan haka. Sai dai duk da haka nan, fakihai sun fassara waɗannan ruwayoyi ne a istihbabul mu'akkad. Cewa mustahabi ne mu'akkad. Amma izalatul munaffirat yana cikin haƙƙin cikakke. Amma sanya turare, kaya mai kyau, irin rangwada, kwarkwasa, wane ne da sauran kashe murya da ne da irin waɗannan suna cikin mustahabbat ɗin da mace in ta aikata su tana da lada ƙarin lada ko mu'akkadai. Sai haƙƙi na uku, haƙƙu ta'a. Shi ne haƙƙin yi masa ɗa'a. Haƙƙi ne namiji ke da shi mace ta yi masa ɗa'a. Haka ne, wa qad dallat ala i'tibar hadha al-haqq li zawj majmu'atan min al wa majmu'atun min an-nusus ash-sharifa. Wasu gungun nasosin masu alfarma ne suka nuna wannan haƙƙi. Wa min jumlatiha sahihatu Muhammad bin Muslim, daga cikin su akwai wancan sahiha wadda wancan mu'tabara ne, wannan sahiha. A Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam haisu ko mu'tabara za ta iya zama sahiha. Saboda sahihiyar ruwaya mu'tabara ce.